Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad kake nan ku fata alkhairi. Yau bidiyon mu abin da ya danganci network ne, yanda za a gane ƙarfin network ɗinka baki ɗaya. Akwai irin Mbps, mafi yawanci duk ma mu san da ilimin ba. To wani ilimi ne ɓoyayye wanda ya kamata a ce duka wanda ke bibiya ta dare da rana san da wannan ilimin. To dama za ga wani lokacin akwai network a wayar ka, sannan kuma akwai data, amma kuma kana so ka yi game online ko kuma kana so ka yi video call, ka ga wannan lokacin babu network. To wani lokacin za ka kana ganin kamar wanda kuke video call ɗin laifinsa ne, wayar ce babu network, ko lokacin baka san wayar ka ce babu network ɗin ba. So idan ka san ilimin nan shine ne a lokacin wayar ka ce babu network, ko kuma a lokacin wayar sa ce babu network, ko kuma idan ka je wani garin kana so ka yi wani abu directly da ka shiga inda nake so nuna muku yanzu, da zarar ka shiga ka duba, za ka gane idan zaka abun ma idan zai yi ko ma ba zai yi da network ɗin wayar ka ba baki ɗaya. Saboda haka wannan ilimi yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Wanda na faɗa muku wannan ilimi ba kowa ya san da wannan ilimin ba, amma na kawo duka wanda suke bibiya ta dare da rana a YouTube channel da sannan kuma Facebook baki ɗaya. Farko dai, da zarar kana so ka yi video call a lokacin da ya danganci da kake buƙata kai da wani abokinka ko kuma wanda kake buƙata ɗan uwanka haka ko budurwarka ko kuma ke saurayinki haka, za ka duba network ɗin wayarka. Da zarar kana so ka kunna ma, ka duba a lokacin akwai network ko babu. Wani lokaci kuma za ka ga ma akwai network amma wayarka ce babu data. To wani ilimi dai zai binciko ma yanda za ka gane Mbps ɗin network ɗin wayarka baki ɗaya. Sannan da zarar ka je ka yi testing ɗin wannan network ɗin naka, ka iya gane network ɗin yana da ƙarfi kuma babu da ƙarfi ko kuma ba shi da ƙarfi. Abin da aka yi na farko shine, farko dai ga yanda Mbps ɗin yake. Farko za ga yanda ƙarfin network ɗin yake. Da zarar idan kana so ka yi downloading ko kana so ka yi video call kuma ka yi online game, abin da aka yi shine mafi yawanci idan ka je ka yi testing ɗin Mbps ɗinka, da zarar ka ga up to 25 Mbps, za ka iya yin video call ɗin da kuma duk wani abu da ya danganci social media wanda ka tabbata a lokacin kana da network. A lokacin ba ka zargi akan cewa wayar ka ce babu network ko ba, za ka zargin wancan wanda yake video call idan bidiyon baya tsayuwa shine wayarsa babu network. Lokacin kuma idan kana video call ko kuma kana multiplayer gaming streaming, abin da ya danganci game kenan online, idan kuna yi ku biyu, da zarar ga network ɗin yana ma rawa, za ka zo ka testing ɗin Mbps ɗinka, network ɗinka. Da zarar ka ga daga 50 zuwa 100 ne, to wannan yana da network. Idan ka ga yana rawa, to wancan wanda kuke tare ne shine ba shi da network baki ɗaya, shi ma ka ce ya duba. Da kuma za ga Mbps ɗin yana kaiwa 150 zuwa 200. Idan ka ga ya kai 200, to za ka iya yin komai, duk wani abu da kake buƙata ka iya yin sa ba tare kana tunanin wayar ka babu network ba. Inda ake testing ɗin network ɗinka, abin da aka yi shine ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC Browser. Bayan ka nemo browser taka, za ka yi searching ɗin website mai suna pay.com. Bayan ka rubuta, sai ka searching ɗin saka. Bayan ka yi searching, sai ka jira zai buɗe ma. Da zarar ya buɗe ma, za ga yana toma da wannan abun haka. Za ga yana signing anan. Anan sai ka jira sai ya gama. Anan za ga yana signing, za ga a gefen yana signing, sannan akwai alamar post, to sai ka jira sai ya gama. Za ga yana searching ɗin. Nan za ga ya kawo min 26, bayan nan a can sama za ga Mbps. To duk da haka bai gama ba, yana testing ɗin network ɗina baki ɗaya. To da zarar ka ga ya gama baki ɗaya kuma ga Mbps ɗin da ya baka, sai ka je ka duba abin da na faɗa muku, ya ka da ce farko yadda na nuna muku. Sai ka duba ya network, ya ƙarfin network ɗinka a lokacin yake. Da zarar ka ga normal yana yi, to za ga ba laifin wayar ka bace, za ga laifin wanda kuke video call ɗin ne kuma wanda kake game ɗin ne. Kuma kana so ka yi online game, ka je wani gari ko kuma ka je wata unguwa, to za ka iya tunanin wannan wajen babu network baki ɗaya, ba ma ka sha wahalar kamo game ɗin baki ɗaya. To anan za ka iya jira har sai lokacin da ya gama. Da zarar ya je ƙarshe, za ga alama ya nuna ma waɗansu rubutu, saboda kada bidiyon ya tsayi zan tsaya iya haka, amma da zarar ya gama shi ne ga asalin sahihin wannan Mbps ɗin naka. Amma kamar yadda kuke gani a yanzu haka yana searching ne a 27 nawa yake, amma maybe zai iya ƙarawa, shi yasa har yanzu bai gama searching ba. To kai ma idan zai iya ƙarawa, za ka iya bari gaba ɗaya gama, amma da zarar ya gama kuma ya tsaya Mbps ɗin, za ga asalin network ɗin da yake amfani da shi a lokacin. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.